Mai hikima. Amara bil adli was salah. Allah subhanahu wataala shine umarni da adalci da kuma gyara. Wa athna ala al muqsitin, kuma ya yabi masu adalci, al muslihin, masu samun, masu neman gyara ko kuma masu gyara. Wa naha 'anil zulmi wal fasad. Allah subhanahu wataala shi ya hana zalunci da kuma banna a ban kasa. Wa dhamma zalimin, ya soki azzalimai, wal mufsidin, da kuma masu barna a ban kasa. Allah subhanahu wataala yana cewa inna la nudhi'u ajra al muslihin. Haƙiƙa mu mun kasance ba ma bata ladan masu gyara. Duk wanda zai gyara, Allah subhanahu wataala zai taimaka masa kuma zai agaza masa kuma zai bashi lada. Allah subhanahu wataala ya sake cewa la tabghi al fasada fil ard, kada ka nemi ka ɓata ƙasa, ma'ana kada ka je ka ɓata ƙasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidin. Allah subhanahu wata'ala baya son masu ɓanna a ban ƙasa. Allah subhanahu wata'ala muke godewa bisa ni'imomin da ya mana da kuma falala da abin da ya bamu na musulunci da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wata'ala, shi shi kadai ba shi da abokin tarayya. Hakika Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe al'umma bayi da talauci, wal ghina, da kuma wadata, wa bil mal, da kuma dukiya, wa sharafi, da neman girma da kuma neman matsayi. Allah subhanahu wata'ala sai ya jefo mana wannan jarabar da musiba a cikin mu. Talauci ba kowa ne ke son sa ba, jaraba ne. Idan Allah ya jarabe ya baka talauci, to ya jarabe ka ne domin ya gwada ka. Haka nan in ya baka wadata, ko wadata zuci ko wadata ta dukiya, shi ma dan ya gwada ka ne. Haka nan in ya baka kuɗi, dukiya, shi ma ya baka ne domin ya gwada ka ne. Haka nan in ya baka wani matsayi ko daraja ko kuma wata mulki, to ka sani Allah subhanahu wataala wannan mulkin zai zame maka jaraba ne. Wannan Allah subhanahu wata'ala ya yi ne ba don komai ba, liyamizal amina min al-kha'in, domin a bambance waye amintacce daga cikin mai ha'inci, mai cin amana kenan. Wancan idan an bashi dukiyar, wani Allah a samu aminci a tare da shi. Wancan kuma idan an bashi dukiyar, watakila a samu cin amana da kuma ha'inci a ciki. Allah subhanahu wata'ala ya sake yin haka ne ba don kuma ba saboda ya fitar da macuci daga cikin wanda yake mai gaskiya. Ya bayar da dukiya ne da sharafi da komai ne saboda ya fitar da mai macuci daga mai gaskiya. Haka na a samu wanda ya kasance qawiyyan nafsi min da'ifiha, a samu mai ƙarfin zuciya amma ta zalunci. Ƙarfin zuciya, yana da ƙarfin zuciya ya zalunci dan uwansa, daga wanda ya kasance ba shi da ƙarfi ya je ya cuce shi. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya tsoratar da al'ummarsa akan cewa ku bi a hankali wajen neman dukiya, neman halal. Ya tsoratar da mu cewa duk dukiyar da zaka samu ka bi ta a hankali, ka tabbatar dukiyarka ta halal ce ba ta haramun ba. Wal huquqi, sannan kuma ya tsoratar da mu akan cewa kowa a bashi haƙƙinsa, mai haƙi a bashi haƙƙinsa, wanda aka zalunta shi ma a je a bashi haƙƙinsa. Fil mu'amalati, a cikin mu'amalolin da muke na rayuwa, ko na kuɗi ko na kasuwanci ko na zamantakewa, kowa a bashi haƙƙinsa. Wa bayyana anna dhalika yastawjibu an-nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yi mana bayani cewa yin sabanin wa'ancan abubuwan da ya tsoratar da mu su ne za su jefa mu cikin wutar jahannama. Nushan li ummatihi, yana mana nasiha ne, wa khawfan alaiha, kuma yana tsoratar da mu daga shiga wuta, wa rahmatan biha, sannan kuma yana tsoratar da mu akan cewa rahama ce idan mun kiyaye. Sallallahu wa baraka alaihi wa ala alihi wa ashabi wa atba'ihi ila yawmiddin. Bayan haka, yan uwana musulmi, mu ji tsoron Allah a cikin neman mu, mu ji tsoron Allah a cikin dukiyar mu, mu ji tsoron Allah a cikin kasuwancin mu, mu ji tsoron Allah a cikin ayyukan mu gabaki ɗaya. Dukkanin abubuwan da muke, wallahi mu ji tsoron Allah, mu sa Allah a ciki. Ka sani cewa Allah subhanahu wataala zai maka hisabi ranar alkiyama a cikin abubuwan da ka samu na alkhairi, ayyukanka suka yi daidai da ƙwayar zarra kai, wallahi sai Allah maka hisabi a kansa. Babu wani abu da bawa zai ji ya kankanta a wajensa, wala Allah wannan kuma kankancin shine kuma tsiransa ranar gobe kiyama.
Duk wani aiki da kai babba, to kakka raina shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Duk kankantar abu mai kyau, to kakka raina shi, ka nemi Allah subhanahu wataala ya baka lada akai. Ka duba, mace ce ta shiga aljanna, sannan kuma aka ‘yantar da ita daga shiga wuta saboda wani dabino da ta bayan tsagin dabino ne. Na Aisha ta rawaito hadisi cewa ja'at miskina, wata miskina baiwa Allah wacce ba komai bace, ta zo wajen Nana Aisha tana neman ta taimaka mata da wani abu da za ta ci, wata almajira. Nana Aisha ta kasance dabino ne a hannunta, ita ma ba su da yawa, dabino ne guda uku ne ko guda biyu. Ga kuma wannan almajirar, bayan ita kuma da akwai 'ya'yanta mata. Nana Aisha sai ta bawa wannan almajirar wannan dabinan guda uku, ta ɗauki ɗaya ta bawa 'ya'yanta guda biyu. Dukkaninsu tana ba su suka cinye. Nata ta kai baki za ta ci, sai ɗaya 'yan da ta cinye nata sai ta ce, "Umma, bani." Maimakon ita uwar ta ci, sai ta ɗauki wannan wanda za ta ci ta bata, saboda tausayi da rahama na uwa. Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai na Aisha ta gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abinda ya bata mamaki na wannan baiwar Allah da ta bata wannan dabina. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, inna Allah ya ce, qad aujaba biha laha biha janna. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mata ta dalilin wannan abin da ta shiga aljanna. Gashi kyautatawa ta, tana so za ta ci abin, dukiyarta ce aka bata, ita ma tana buƙata abinci, yunwa take ci take ji, amma ta ɗauki wannan dabinan ta ba wa 'yan nata. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya wajabta mata za ta shiga cikin aljanna, kuma Allah subhanahu wataala ya yanta ta daga shiga wuta. Wannan mai janyo? Saboda mai ta fifita alkhairi akan abin da take buƙata. Haka na kada mu manta sharri, kada ka raina sharri. Duk wanda ya aikata sharri, ko yaya yake, wallahi sai Allah ya maka hisabi a kansa. Sharri nawa ka aikata a cikin rayuwarka, tsakaninka da 'yan uwanka, tsakaninka da kankin kanka ma, guda nawa kai? Allah subhanahu wata'ala yana cewa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda ya aikata alkhairi gwargwadon ƙwayar zarra zai zo kuma zai ga wannan aikin. Wanda kuma ya kasance ya aikata akasin haka, shi ma zai gani ranar alkiyama. Kowa zai zo ya ga abin da ya aikata a nan duniya. ‘Yan uwana musulmi, rayuwa muna ta tafiya, muna ta tsufa. Yau mun kai wani, gobe mu za a kai. Yau baka da farin gashi, gobe za ka yi farin gashi. Yau bayan farin gashin ya fito, daga ƙarshe sai dai a je a binne ka. Amma zuciyoyinmu suna kwaɗayi, suna buri. Tsoho ɗan shekara 70 sai ka samu shi yana da burin ya samu wani abu na duniya. Tsoho ɗan shekara 80 sai ga yana son mulki. Tsoho ɗan shekara 70 sai ga yana son dukiya, yana son kasuwa, yana son ya je shi ma a bashi wasu kuɗaɗe wanda zai amfana da shi. Ka duba ka gani, rayuwarsa ta zo ƙarshe. Maimakon ya koma ga Allah, ya koma cikin masallaci ya tabauta wa Allah, a shi ma yanzu kwaɗayin haka yake. To wannan zuciyoyi ne, haka Allah subhanahu wataala ya sanya ɗabi'a kowane a cikinmu. Ita wannan dukiya kowa yana santa. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara. Kowa yana son dukiya. So amma ba kowa ba ne za a ga yana gudun duniya kuma yana son ya mutu. Ba kowa ba ne, sai wanda Allah subhanahu wataala ya tseratar. Za a ga shi gudun ma duniya yake, wanda ma ya mutu ko ya huta, wani Allah zai iya samu alkhairin a wajen Allah subhanahu wataala. Wannan shi ne dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya halicci bayi ga baki ɗaya, ya sanya mana son duniya, ya sanya mana son kuɗi, ya sanya mana son sai mun ɗaukaka, sai an ce kai ne wane, sai an samu matsayi a waje ka kai matsayi kake so. Da akwai wani shi gabaki ɗaya rayuwarsa matsayi yake so. Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi kaza, Allah ya bashi kaza, amma shi kawai matsayi yake so, kawai sarauta yake so, mulki yake so. Za ka komai Allah ya masa. Kai wala Allah ɗaya bisa goman abin da Allah ya bashi kai kake so, amma shi sai ga shi mulkin yake so. Allah ya masa komai, amma mulki yake so. To.
To irin wa'annan mutanen zaka same su, wallahi addinan su ma yana da karanci, yayi rauni addinin su. Sannan zaka ga amana su, ba su da cikakkiyar amana. Sannan zaka ga zuciyoyinsu, irin sharrin da zuciyoyinsu take ɗauke da shi, wallahi mummunan sharrin da ke cikin zuciyarsu yana da yawa. Wa ya'zumu hirsuhum, sannan zaka ga yanda kwaɗayin su yake yana fitowa fili. Su kawai duniya suke so, ba wani abu ba, ba al'umma ce a gabansu ba, kawai duniya ce a gabansu. A baki al'umma, amma a cikin zuciya duniya suke so. Za su fito su dinga ce mu kaza za mu muku kaza, za mu muku kaza, ku kuma ku dinga jin cewa eh gaskiya ne. Wallahi ba gaskiya ba ne. Kowa kwanan sai yake gyarawa, kowa kwanan sai yake gyarawa. Fala yushbi'uhum shay'un, babu wani abu da zaka ce wa za su koshi da shi a rayuwar duniya. Komai Allah ya ba su, amma kuma ba su koshi ba. Motoci, zaka samu motoci, yana da motoci sun fi guda kaza, gona ce da shi ta motoci, gidaje ba a magana, shaguna ba a magana, wasu har jiragen hawa ne da su, dukiyoyi suna nan sun binne su a ƙasa. Amma sai Allah ya sanya wa zuciyarsu ba ta ƙoshi da wannan. Duk da haka buƙata suke su tara, su tara, su tara. Fa yatakhawwaduna fi malillahi ta'ala, haka za ga suna kutsawa, suna nunawa sai sun zo sun muku ƙwace cikin dukiyoyinku. Dukiyar da Allah ya baka, dukiyar da ka je ka sha wahala a kanta, ka je kai dako, kai gumi, ka je ka buɗe shagonka, ka jira kwastoma ya zo, amma sai ga ita suke buƙata su je su ƙwace, su wawashe maka ita. Su Allah ya ba su komai, Allah ya ba su komai. Wa yastahilluna huquqa ghayrihim, za ga suna ƙoƙarin su ga cewa sun halatta haƙoƙin wasunsu. Talakawa sai a zo a kawo muku dokar da za ta halatta musu kwaci dukiyoyinku, ba don kuma saboda zalunci. Wa yaljuna abwab al-fasad, za su dinka buɗe muku ƙofofi na ɓanna, a dinka kawo muku cewa za a yi kaza, za a yi kaza. Yau a ce yan kidnappers sun zo, yau kaza sun zo, yau kaza sun zo, a ta tsorata ku, a ta ɓata muku gari. Wa yatuna anwa al-hiyal, za su ta zuwa muku da hanyoyi na yaudara, amma litanmiyati amwalihim, saboda su dai kawai dukiyoyinsu su karu. Za ka ga mutum ya tara tiriliyoyin kuɗi, amma wai ba su ishe shi ba. ‘Ya'yansa guda uku, matarsa ɗaya, wannan bai ishe su ba. Amma sai ka ga mutum ya zo ya tara dukiya mai nauyi, amma ta talakawa yake nema. Kai talaka da zaka je ka samu ‘yan 1,000 a yini, sai ga ana ƙoƙarin a cikin 1,000 ne sai ka ji an ce sai an ƙwace maka 300. Yanzu wanda da akwai adalci a ciki? Mutumin da ya je kasuwanci da gumunsa, amma sai a zo a ce za a ƙwace masa wani abu, wani kaso a cikin dukiyarsa. Wannan zalunci ne. Allah ya wadata su, me suke so? Allah ya haƙuƙutar da talakawa. Ba a samu talakawa da suke yin bore ba, ba a samu talakawa da suke fitowa su ce ba mu yadda ba, ba a samu talakawan da za su fito su ce su ba sa yi ba. Sun yi shiru saboda ƙarfin musulunci da kuma sha'air na musulunci. Musulunci ya danna mu, mun yi haƙuri, amma duk da haka so ake sai an kai mu bango. Da akwai abubuwa da suke yaɗuwa a cikin wannan ƙasar wanda su ne musabbabi, su ne ummul aba'isun lalacewa wannan ƙasar tamu. Daga ciki, duk wani ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan idan suka faru a gare ka, ko a cikin mu'amalarka, ko a cikin gidanka, ko a cikin kasuwancinka, hakika ka banu ka lalace, lalacewa ka ta fito fili. Da akwai arishwa, cin hanci. Idan kana neman menene ya mayar da mu baya a cikin wannan ƙasar tamu, shine cin hanci. Kowa cin hanci, 'yan siyasa cin hanci, jami'ai cin hanci, hukumomi cin hanci, talakawa cin hanci, masu kuɗi cin hanci, kowa cin hanci, sarakuna cin hanci. Kowa so yake a bashi wani mukamin da bai cancanta ba, sai ya bayar da kuɗi. Idan ka bayar da kuɗi, shikenan ka zama mai cin hanci. Wal ikhtilas, da kuma ƙwace, sata. Saboda Allah ya baka wani mukami na mulki, mukami na hukuma, Sai ka zo ka dinka yin ƙoƙari kana zaluntar wanda suke ƙasa da kai, kana sace musu dukiyoyi ba tare da sun sani ba. Shine abin da al'ummar mu muke ciki. Duk wani shugaba da yau muka dangwala masa, wallahi suna cikin wannan abubuwan da zan lissafa. In ɗaya baya yin ɗaya, ɗaya yana yin ɗaya. Wa tazwir shine mutumin da zai kasance ya ɓoye gaskiya, ya bayyana da gaskiya, au ya bayyana da ƙarya, ya yi rubutu ya ce wane shine mai gaskiya, alhalin kuma ba shine mai gaskiya ba. Ya yi rubutu ya ce an zartar da abu guda kaza, alhalin ba a zartar da wannan abun guda kaza din ba. Ya yi rubutu ya ce kwangila an kwangilan naira miliyan kaza, alhali ta miliyan 1 aka yi, saboda ku talakawa. Wal khiyana, da ha'inci. Mun amince musu, amma yanzu gashi suna cutar mu. Mun amince su, a cikin mu suke, muka zaɓo su, muka yi sama da su, Allah ya ɗaukaka su sama da mu, ba wai dan sun fi mu ba a wajen Ubangiji, amma sai kasance yanzu cutar mu suke yi, cutar mu suke yi. Fa amma rishwa, ita rashuwa, bawan Allah, ka ji yadda rashuwa take. الراشي يدفع الرشوة للمرتشي ليمنحه ما ليس من حقه. Rashawa shine ka bayar da wa wani kuɗi domin ya baka wani abun da bai cancanta a gare ka ba, ko mulki, ko takarda, ko mukami, ko kuɗi, ko ma menene. In dai baka kai wannan matsayin ba ka bayar da kuɗi, to sunanka arrashi, mai bayar da rashawa. Yanzu wannan aiki kenan a cikin ma'aikatan. Wallahi babu wata ma'aikata a Najeriya, babu wata ma'aikata da zaka tsallake ta ce wannan babu rashawa a ciki, babu ita. Ko da ya kasance za a samu kaɗan, amma dai da akwai rashawa a ciki. Idan ya kasance kuɗin da ka bayar aka kai ka wani matsayi, ka dinka samun dukiya, to haƙiƙa wannan rashawa, kuɗin da ka bayar ai shine kai ka wannan. Da haka kai yanzu rashawa ce take yin gaba da kai, shi yasa kai ma mu'amalar ka za ta koma irin wannan ta rashawar. Idan an baka ofis ne, kai ma za ka ce kawo wani abu domin daga ka gaba, saboda kai ma za ka ce kai ma kuɗi ka bayar aka yi maka. Haka nan yanzu ka duba aiki, idan za a samu aiki sai ka bayar da kuɗi, miliyoyin kuɗi. Babban aiki sai ka ji ana magana sai ka bayar da miliyan 10, miliyan 30. Yanzu bawan Allah, kana da miliyan 30, miliyan 10, me za ka yi da aikin gwamnati? So amma saboda ka san wannan aikin, kai kuma za ka samu sama da miliyan 50 a wajen. Da haka za ka je ka siyar da kadarorinka ne ga baki da kuma bayan ka san alhakin baka cancanta da wannan matsayin ba. Aw makana laysat lahu, ko kuma akai ka wani mataki da bai cancanta ba. Aw shahadatan la yastahiquha, ko kuma a baka wani certificate kai baka cancanci wannan ba. Kana gani yanzu fa tallan certificate din ake yi kala kala a cikin ma'aikatu. Nawa ne certificate din kaza kake so, kuɗin sa kaza. Offer din kaza kake so, kuɗin ta kaza. Ta matatan man fetur kake so, sai an ka bayar da kaza. Ta gona kake so, sai ka bayar da kaza. Kowace offer da kuɗin ta. Da haka sai kaga wanda ya gama sakandare ma, shi ma ya je ya samu offer da za a zo a dinka bashi miliyoyin kuɗi, bayan kuma ilimin sa bai kai ba. Ba dole a dinka halakar da mu ba? Ta yaya wanda ya karanci injiniyarin a je a kai shi ɓangaren asibiti lafiya, ya fito ofa ta ɓangaren lafiya ta fito, sai je ya biya kuɗi. Shi yasa zai ta kashe mutane saboda ba shi da alaka da wannan ofa laysa lahu, saboda ai shi mutumin ya an ba shi abin da bai cancanta ba. Da haka wannan shine mafi tsananin bakin cikin da muke ciki a wannan ƙasar. Ma'aikatanmu sun lalace. In kana da kuɗi kawai za a yi da kai, in baka da kuɗi ba za a yi da kai ba. Kai yanzu hatta ci 'yan kasuwa fa, in kana son a kai ka shagon wani, sai ka biya kuɗi. Shagon Alhaji wani nake so a bani, to da akwai wanda suke ejen ejen ne na wa'annan, sai ka ba su kuɗi. Kuma idan ka je shi ma wannan kasuwar, shi ma sai ka ba wani kuɗi. To ka gaya mun, ta yaya za a samu aminci a lokacin da aka baka jiran shago, bayan kai ma kuɗi ka baya aka kawo ka wannan shagon? Ba za ka saci kuɗi a cikin shagon ba? Dole ka sata, sai ka ce sai ka mai kuɗi. To yanzu yin azabar da muke sha kenan. Kuɗin da kuka karɓa, kuɗin ɗana daga cikin daɗin da kuka sha. Idan an baka ₦1,000, su kuma nawa suka tatse ka? Nawa suka tatse ka?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsinewa wanda yake da rashawa ne, da akwai wanda shi sunansa ma arrashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa bayar da kaza, in zaka bayar kawai shi, in ba zaka ba kawai shi, sai ya juyar da kujerarsa kawai ya ci gaba da wayarsa. Shi yana ganin ci fa halal yake ci, kuma ya da iyali da 'ya'ya, su kuma suna tunanin wannan 'ya'yan halal suke ci, shi ma kuma ya ganin cewa halal yake ci. Kaga wai mutum almurtashi, kaga ana sunkuya masa, almurtashi kaga ana mai kamar sujjada, almurtashi kaga ana jin tsoronsa. Ya za a yi mutumin da yake saba ma Allah ka ji tsoronsa? Kai can ka wallahi Allah ya tsine masa, kai ka zo kana mai sujjada, kana gaida shi, kana rankwafa masa saboda wani dalili ko saboda wata dama da zai baka. Allah kadai zaka roƙa wallahi ya baka. Me zan yi da kai a matsayinka na ɗan adam mutum kamata mai ƙafafuwa biyu da baki da hanci da ido, wanda kowane lokaci zaka iya mutuwa ne ma zan mutu, kawai Allah ya baka wata dama ne kawai sai yanzu ina jin tsoronka saboda wani aiki da kake na zalunci. To duk wanda yake da irin wannan shi ma ya tuntuɓi cikin zuciyarsa, ya yake da alaƙa, ya alaƙarsa take da Ubangiji. Wama nataja anha min malin aw hadaya aw nahwiha fa huwa suhtun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya samu kuɗi ko kyauta, kai yanzu kana office sai aka kawo maka kyauta, to ka sani cewa wallahi wannan wuta kake ci. Da akwai wanda a da ba za a kawo maka ba, amma yanzu tunda an baka office za a ta kawo maka kyaututtuka, kai ta ganin alert a cikin account ɗinka. Da haka ake, duk mu ma maciya amana ne, shi yasa Allah ya ɗora mana maciya amana. Duk mu munafukai ne, shi yasa mu ma Allah ya ɗora mana munafukai. Mu faɗi gaskiya. Yanzu wani ne za a same shi a ce an ba shi wani office, amma yanzu ga yadda ake roshin zuwa gidansa, ana buga masa waya, ana mai tahni'a. Kwana ɗaya, kwana biyu, sati ɗaya, sati uku, sai ga ana tura masa kuɗi. Kai ka san wannan kuɗin ba na Allah ba ne, da akwai wata ƙofa ake so ka ɗaga ƙafa a zalunci al'ummarka. Kuma sai ga muna zuwa wajensa muna jin tsoronsa, tun da mu wallahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innahu la yadkhulul jannata lahmun nabata min suhtin. Wallahi babu wata rai, babu wanda zai shiga aljanna matuƙar ya kasance yana cin haramun, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Malam, da akwai fa waɗanda suke yin kuɗi za ka yi mamakin yaushe ya kuɗi. Kai da akwai wanda za ka gansu sai ka ji kamar maka gudu saboda fargaban anya ko wannan mutumin kirki ne. Gashi da dukiyar, amma za ka dinga jin fargaba a tare da kai. Ya aka ya samu wannan kuɗin? Za su tara dukiyar da wallahi ba su san adadinta ba. Su kansu idan an ce ku zo ku kashe ta a lokaci guda, wallahi ba su iya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innahu la yadkhulul jannata lahmun nabata min su'tin an-nar aula bi. Yace wuta ita ce mafi cancanta da wannan ran. Hadisi ne Imam Ahmad ya rawaita. Wannan shine abin da ake nufi da cin hanci da muke a yanzu. Shi yasa a cikin ma'aikatu, tun da kan ma'aikatu manya, jami'an tsaro, sojoji, 'yan sanda, custom da waye, dukanmu da 'yan kasuwa, kowa za ka sami muna da wannan. Kana kan hanya za ka ga an zo, jami'in tsaro ya ce ba ni wani abu, ka ɗauka ka bashi. Wani ya koma kuma mai rashuwa. Kana ka bashi ne saboda kada ya kama ka, ko kuma ya kama ka, ka yi laifin, amma sai ya komar da kai gefe ya ce to ba mu wani abin kawai mu sake ka. Ka yi fa laifin na haƙiƙa, ka bari a yi maka hukunci, a zartar maka da hukunci, amma sai ya ja ka gefe ya ce to kawo wani abubuwa kawai, ka san ƙasar nan yadda muke, kawo wani abin kawai za mu sake ka. Kai ma idan ma bai nema ba, kai za ka kira shi ka ce to yanzu ya za a yi da Allah, zan bayar da wani abu kawai, kes ɗin a rufe shi, an rufe. Wannan shine nau'i na fasadi na farko da wannan al'umma muke ciki. Fasadi na biyu shine al-ikhtilas. Ikhtilas shine ƙwace, sata. A baka mukami, a baka office, to sai kai amfani da wannan. An baka wani mulki, an baka wani office domin ka dinka jagorancin al'umma ko ma'aikata ko kamfani, to sai kai amfani da wannan damar taka. Fa yahtalisu minhu ma yaqdiru alaihi. Anan za ka ga mutum yana faman ɗiban kuɗi, abin da yake so zai ɗiba. Wa qad yutalab bi miziniyati ma tahtaju da'iratuhu. Kai wani lokacin ma idan ya tashi ma zai yi budget ne, ya tsara budget, budget ɗin ƙarya, ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, ya fitar da plan na komai, Amma wallahi ƙarya ne, kuɗin kawai ke so idan ya zo kawai shi, walakin liyatasila ila hisabihi, nan da nan kuɗin za su faɗa cikin account ɗinsa kawai idan an zo. Saboda ba mu da tsayayyun shugabanni, shugaba kawai ya ga cewa a ma'aikata za a fitar da kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, kawai shikenan za a fitar da kuɗin. A cikin kuɗin wa za a ɗiba? Talakawa. Yanzu fa ka ji wai gyaran ofis, gyaran ofis ɗin ɗaya daga cikin sakataren Najeriya, ka ji fa miliyoyin kuɗi, wai gyara kawai, a gyara ofis ɗin. Kai yanzu idan an ɗora an kai ka ofis, sai ka ce to me za a gyara ta a cikin wani ofis ɗin? Me za a gyara ta? Da kuɗin photocopy da waye da waye da an fitar gaba ki ɗaya wajen miliyan 500 da wani abu a shekara ba. Wannan fa ba ofishin shugaban ƙasa ba ne. Kuma kuɗin ku ku talakawa ko ake ɗiba, an baku da wahala a cikin ban ƙasa. Ko kuma ya kasance shi wannan kai da aka ɗora ka jagorancin, sai ka zo ka fitar da wa'ansu project wanda ya kasance ba masu kyau ba ma, kai ko masu kyan ne ma za ka fitar da su, walakin naha la tukallafu ushra al-amwal al-marsuda laha. Sai dai idan ma ka fitar da wannan din, to a cikin kaso 10, to kaso 1 fa zaka bayar fa ka jefa wancan aikin, shikenan kaso 9 ka jefa cikin aljihunka, shikenan. Kuma ka dinka hawa motoci, ka zo bakin titi, mu fito titi mu dinga daga maka hannu kawai, ga barawo, ga barawo, ga barawo, ga barawo macuci. Aikin mu kenan. Ba mu san yancin mu ba 'yan Najeriya, ba mu san mu su waye ba da 'yan Najeriya. Wallahi muna da ƙarfin da za mu iya juya Najeriya, wallahi mu talakawa. Amma saboda mai gurɓatattu a cikinmu wanda suke masu mummunan zuciya da nufi da hassada da ƙeta, ba za mu iya kai ga wannan kacin ba. Yanzu ka duba ko akan case ɗin wannan yarinyar Maryam Sanda da ta je ta kashe ɗan ta kashe mijinta, a lokacin da shugaban ƙasa ya ce ya yafe mata, za ta yi maimakon shekara kaza, kuma kisan da za a yi mata za ta yi shekara 3 ne ko nawa ne. A lokacin ka duba yadda media a lokacin ta haɗu, mutane ɗan media aka dinka faɗa. Daga ƙarshe gwamnati ta ga cewa lallai fa in har ta tabbatar da wannan abin da akwai matsala, sai ta janye. Wannan zai nuna maka cewa duk lokacin da hukuma ta kawo wani abu, in dai ba mai kyau ba ne, a haɗa kai ta hanya da ta dace, a fito media a yi bayanai, a gaya wa hukuma ba mu yadda ba, to insha Allah za ga wannan hukuma ta janye wannan abu. Shi yasa 'yan kudu suka fi mu komai. Mu 'yan midiyan mu sai lalaci da taɓara a social media za a ta yi da fasikanci. Babu wani abu na ci gaba da ake gabatarwa a cikin social media da muke da su a arewa sai taɓara. Amma ka je ka hau handles da 'yan kudu suke da shi, za ga abubuwa ne suke kawo na raya ƙasarsu. Amma mu wa yake yi? Ba abin da muke yi. Shi yasa babu wanda aka raina sai yan arewa, babu wanda aka raina sai shugabannin yan arewa, saboda me? Sun zo sun lalata mu, sun kwashe dukiyar sun koma Abuja, sun kwashe dukiyar sun bar ƙasar ma gabaki ɗaya. Mafi illa da zaka gani a wannan ɓangaren shine in ta'allaqat biha huquqan nas, satar da za a yi musamman ta ta'allaka da haƙoƙin mutane, wala siyama dha'fatu minhum, musamman ma masu rauni a ciki, ka al'amwal al-maqsuda li i'ashati al-jundi, kamar yadda za a ware wa'ansu kuɗaɗe a ce a zo a ciyar da jami'an tsaro ko sojoji ko 'yan sanda ko talakawa. An ware musu wasu kuɗaɗe, an ware musu wasu buhuna na abinci za a ba su, amma sai ka ga a cikin mu ɗin an zo an taskance wannan kuɗin, an zo an taskance wannan abincin, an hana talakawa. Talaka yana tsi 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 tsi, ba abinci, ba abinci. Ga gwamnati ta ware wa'ansu sito sito ta ce a bawa talakawa, amma sai ga shugabannin namu su ne suke kwacewa, ba za su bayar ba. Yanzu ka duba ko lokacin da aka yi corona da aka yi, sto sto nawa ne gwamnatin tarayya ta baya ta ce a tallafa talakawa, amma su gwamnoninmu da shugabanni su ne suka je suka ɓoye saboda wata manufa. Daga ƙarshe da suka ga cewa abin za su lalace, a cikinsu aka dinga samu wani ɓarayi a cikinsu. Ka duba ɓarawo tsakaninsa da ɓarawo, ɓarawo ne shi, amma da akwai ɓarayi shi ma a ƙasansa, shi ma ya sani, duk sun san kansu. Sai ya je ya ɓoye shi kuma wancan ɓarawon ɗayan shi ma sai ya je ya sata. Shi ma a cikin ofisinsa akwai ɓarawo, shi ma sai ya sata. Haka ake yi, duk mun zama ɓarayi. Da akwai lokacin da zai kasance a ce an baka kwangila ka je ka kawo magunguna, Na rashin lafiya na asibitoci. Ka je asibitoci ga yadda ake rashin lafiya, ake ƙarancin magunguna. Gwamnati za ta fitar da cewa a fitar da kaza, amma wanda aka ɗora a wannan ɓangaren, idan ya kasance ba amintacce ba ne, sai ka ga ya je ya zara kuɗin, ya je ya saka shi a cikin aljihunsa. Saboda me? Saboda cuta. In ma wannan fa an samu wanda zai kawo magunguna, sai ya kawo magungunan da yake ba masu kyau ba. A zo a ta ba ku magunguna suna kashe ku. Malaria, malaria, typhoid, su ɗin nan dai wa'annan su ne cututtukan mu. Shekara da shekaru an kasa lalata su. Ba za ku yi hankali ba ne? Me yasa wa'annan cututtukan ba za a kama da su ba? Kai, wani lokacin injina za a bayar a garin nan da akwai wanda aka bashi kwangilar injina na asibitoci, injina na wanda za a zo a duba lafiyar ma'aikata, wallahi tallahi kwana da su. Da aka fito, aka fito, aka yi ta bayani, shine fa aka je aka kawo wasu matattun injinoni, aka zo aka kawo a cikin asibitocin. Saboda me? Iyalansu idan ba su da lafiya ba a nan ake ajiye su ba, Egypt suke tafiya ko London ko kuma Dubai. A can ko matarsa ce tana ciwon kai, sai a tafi da ita Egypt. Kai ko matarka ta mutu, ka je asibitin Murtala, ka je ka ga ɓangaren haihuwa, ka ga yadda mutane suke mutuwa mata. Ka je ka gani sauran asibitoci, ka ga yadda ake mutuwa saboda rashin gadaje. Gado fa, gado, kwaman gado a rasa, wai gadaje, wai ka je ana magana emergency babu gado. Har yanzu ba mu wuce a ce wai ka je emergency a ce wai babu gado ba. An zo ana kashe kuɗaɗe a inda ba su da amfani. Lafiya ita ce komai. To da haka shi sata irin wannan haramun ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Mutumin da aka amince masa, aka zo aka dora shi akan dukiya, shi kuma sai ya zo ya amfani da wannan, ma'ana aka dora shi akan wannan ma'aikatar, sai ya amfani da wannan ma'aikatar ya cutar da al'umma. To ka sani, duk wanda ya mutu a irin wannan a ƙarƙashin ka, wallahi kana da kamasho, sai Allah ya tuhume ka ranar kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bighairi haqqin. Mutane fa suna kutsawa cikin dukiyoyin Ubangiji ba tare da sanin ba da sanin haƙƙin Ubangiji ba. Shi kawai ya samu kuɗi duk inda yake, kuɗi kawai, duk inda kuɗi yake kawai ya samu. Ya zai ya samu? Falahumun naru yawmal qiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan mutanen fa za a jefa su ne a cikin wutar jahannama ranar kiyama. Yanzu a cikin wa'annan kaso biyu da muka faɗa, da rashuwa da ikhtilas, wanne ne za mu tsallake mu ci ba ma ciki? In kai ba ka yi, wani yana yi, kuma a cikinmu ne, kuma babu yadda za a yi al'umma su ci gaba da irin wa'annan. Na akwai at-tazwir. At-tazwir shine taghyirul haqiqa bi qasd al-ghish. Ga abin da yake na haƙiƙa, amma dan yaudara sai ka rufe shi, sai ka kawo wani abu. Wannan yana faruwa ne a lokacin da takaddu ake cikewa, a cike takaddu, a cike kaza, a yi rubutu. To wannan at-tazwir a wannan lokacin yafi yin amfani. Kuma ana ake yin zalunci. Wanda aka zalunta sai a je a ƙara danne shi, wanda ya zalunci shi kuma sai ya zo ya danne wanda ya zalunta. Haka ake yi. Ga cuta a tsakankaninmu. Manzo Allah sallama ya hana, ya hana. Yake cewa daga cikin alkaba'ir shine al-ishraku billah, shirka da Allah, wa uqul walidain, iyaye a wulaƙanta su, babu kyau, wannan shirka, wannan shirka ne. Wa shahadatu zur, haka na da shahada ƙarya ta zur. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Abin da yake na gaskiya ka zo ka bayyana da shi, ka yi aiki. Abin da yake na ƙarya ka bar shi. Da akwai alkhiyana na ƙarshe, a aminta da kai, mu aminta da kai, mu kawo ka wani matsayi, amma sai kasance ka zo ka ci amanan mu. Yanzu duk shugabannin da muke zaɓa, duk wasu wanda muke ɗauka mu kai su wani matsayi, saboda mun aminta cewa za su yi mana adalci ne. Amma idan suka hau, har yanzu mun kasa kamun wanda zai iya ceton mu bayan Allah. Har yanzu a ƙasar nan mun kasa samun wanda zai kai mu gaci. Mu dai talakawa, mu kullum ake dannewa, mu talakawa kullum ake cuta, mu talakawa mu kullum ake hanewa, ake a kange mu akan cewa ba za mu kaza ba, za mu kaza ba.
Yanzu talakan da yake zuwa yake neman kuɗi a da shekarun baya yake samun 5,000, yanzu 1,000 ma da ƙyar take samuwa fa. Yanzu wani bawan Allah shekaran jiya ke cewa wallahi a shekarar da ta gabata idan ya fita kasuwa kan dan samu 'yar 5,000. Wani dan talaka ne, dan kasuwa da dan je dan kasa ya dan samu rimba sai 'yar 5,000. Ce wallahi da tana shigowa wannan shekarar gaba ki abubuwa ya sake lalacewa. Ka shiga kasuwanni ka ga yadda kowa yake lazimi a cikin shagonsa. Mai jan carbi yana jan carbi, mai tasbihi yana tasbihi, mai tilawa yana yin tilawa, komai ya tsaya. Ka shiga ma'aikatu ka ga yadda kowane ofis ya zama lami, komai ya tsaya saboda zalunci. Zalunci. Me muka yi wa Allah? Wa'annan bayan Allah me muka yi musu Allah ya yi mana wannan ubadin? To a cikinmu mu ne din ne sai mun gyara. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In muna son gyara sai mu ma mun gyara. Mu talakawa ma muna da laifi a cikinmu, da akwai azzalumi. Kai, da akwai wanda zaka ɗauko shi ya maka aikin gini ya maka ha'inci a ciki. Kai, da akwai wanda zaka ɗauko ya maka wayarin ɗin gida, ya rubuta maka budget ɗin cewa wannan gidan naka zai ci kaza, wallahi ba haka ɗin ba ne. In ya ce 10,000, wallahi 4,000 ne ko 6,000 zai ci. Ya ɗauke 4,000 kuma bayan ga kuɗin aikinsa. Yanzu wannan aminci ne? Kuma bayan ka bashi wannan kuɗin kuma ya caje ka kuɗi. Kai, fenti, wannan fenti abin banza, da akwai wanda zaka bashi kuɗin fenti ka ce ya je maka fenti na kaza, amma sai ya zo maka local fenti ya zo ya maka shi a cikin gidanka. A cikin mu fa da akwai fa. Kai, a cikin mu da akwai wanda za a bashi ɗalibai a ce karantar da su, amma sai duka yin ha'inci, ba zai koya musu abin da ya kamata ba. In ya shiga aji sai ya ɗauko waya duka yin chatting, in ya shiga aji sai ya ɗauko waya duka yin browsing, bayan kuma da akwai ɗalibai a gabansa. Kai, a cikinmu da akwai lakcarori wanda za a ɗauke ka a kullum ko kuma a kullum za ka dinga zuwa kana yin lecturing na awa 3, amma ba za ka je ba. Wani lokacin sai kai sati 2 ma ka je a ka shiga aji ba. Kuma gyara muke so, dole sai mun gyara bayan Allah, dole sai mun gyara. Allah subhanahu wataala ya gyara mana, ya shige mana gaba, ya kawo mana ɗauki a cikin wannan ƙasa. Allah kawo mana mafita. Allah mun tuba, ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ka canja mana abin da ya fi alkhairi. Ya Allah, shugabanninmu ka san su, ka fi mu sanin su, bayinka ne ya Allah, kai ne ka ɗaukaka su, ka kai su wannan muƙama. Ya Allah, idan ba alkhairi ba ne a cikin mu, ya Allah ka canja mana su. Ya Allah, idan wa'annan shugabannin ba alkhairi ba ne a tare da mu, ya Allah mun tuba, ya Allah mun kawo kukan mu, ya Allah. Allah ka tausaya mana ya Allah. Allah ba za mu iya ba, kai ne mai iyawa. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, duk wani shugaba da yake zaluntar mu, ya Allah ka bi mana kadin mu. Ya Allah, duk wani shugaba da yake zaluntar mu, ya Allah mun kawo kukan mu, ya Allah mu bayinka ne, ya Allah ka tausaya mana. Allah kai ne shugaban masu mulki ya Allah. Ya Allah kai ne kake bayar da mulki, ya Allah ka ƙwace mulkin nan daga hannunsa. Ya Allah, duk wanda yake zalunta mu, ya Allah ka ƙwace mulki daga hannunsa. Allah ka ƙwace mulkin daga hannunsa. Allah ka zaɓa mana wanda ya kasance mafi alkhairi ne a tare da mu. Allah ka gyara mu, Allah ka gyara mu, Allah ka gyara mu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.